Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani rahoton da tauraron fina-finai George Clooney ya sa aka shirya ya zargi shugabannin Sudan ta Kudu da tara dukiya a lokacin yaƙin basasar ƙasar. 'Yar takarar shugabancin Amurka Hillary Clinton ta soke kamfen ɗin da ta shirya yi a California bayan an gano tana fama da ciwon haƙarƙari. Yau ake bukukuwan sallar layya a sassa daban-daban na duniya. To sai dai a Najeriya ana sallace a cikin matsin tattalin arziki. Shugabannin siyasa da na sojan Sudan ta Kudu sun arzita kansu yayin da ƙasar ke tsiyacewa sakamakon yaƙin basasar da suka janyo, in ji wani rahoton da tauraron fina-finai George Clooney ya sa aka shirya. Cibiyar binciken da aka yi wa lakani da The Sentry, wadda ta samu kuɗaɗen tallafi daga Clooney da kuma wani mai fafutuka John Prendergast, ta kwashe shekaru 2 tana bin diddigin kuɗaɗen. Ga dai rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Yaƙin basasa ya yi kace-kace da ƙasar da ita ce ta baya-baya a duniya da samun 'yancin kai. Rashin jituwa tsakanin shugabannin ƙasar biyu da suka fi ƙarfin fada a ji, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar da shugaba Salva Kiir, ta haddasa yaƙin na tsawon kusan shekaru 3, kuma duka ɓangarorin biyu sun tafka ta'asa. Mutane miliyan 2.5 sun bar gidajensu, kuma har yanzu wasu ƙarin miliyoyi na buƙatar agajin abinci. Yanzu wata cibiyar bincike da tauraron nan mai fitowa a fina-finan Hollywood George Clooney ke marawa baya, ta zargi shugabannin biyu da arzuta kansu.
This war is about rival factions.
Wannan yaƙi ne tsakanin ɓangarori masu hamayya da juna waɗanda ke ƙoƙarin karɓe iko da harkokin ƙasar, kama daga kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama da kamfanonin mai da na haƙar ma'adinai zuwa gidajen caca. Ga alama galibin tattalin arzikin Sudan ta Kudu yana hannun wasu mutane ne 'yan kalilan, kuma da dama daga cikinsu suna cikin gwamnati.
Rahoton ya kuma yi zargin cewar matar shugaba Salva Kiir da akalla bakwai daga cikin 'ya'yansa suna da alaƙa da harkokin kasuwanci da dama. Haka kuma rahoton ya yi ikirarin cewar kamfanin surukin shugaba Kiir ne ke samar da man fetur ga rundunar sojin ƙasar, kuma shi wani babban hafsan soja ne a rundunar.
It appears that
Ga alama shi ma Riek Machar yana da hannu a irin wannan cuwa-cuwa. Yana cikin wata tattaunawa domin sayar da man da ƙasar ke haƙowa domin samar da makamai ga 'yan tawayen da ke mara mashi baya.
Rahoton ya ce manya-manyan 'yan siyasa da janar-janar na sojin Sudan ta Kudu sun mallaki gidajen ƙawa a ƙasashen ƙetare. Cibiyar ta The Sentry wadda ta haɗa rahoton ta ce ta yi ƙoƙarin tuntuɓar dukan waɗanda take zargi, amma a yawancin lokuta ba su ce uffan ba. An dai shirya wata rundunar sojin kiyaye zaman lafiya da aka faɗaɗa za ta taimaka domin farfaɗo da shirin wanzar da zaman lafiya a ƙasar, amma fatan da ake da shi na warware wannan rikici cikin gajeren lokaci ba mai yawa ba ne.
To idan kuna buƙata, akwai wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hillary Clinton ta fasa zuwa California don yin kamfen ɗin zaɓe bayan likita ya gano tana fama da ciwon haƙarƙari. Jiya Lahadi dole sai da ta bar wurin da ake addu'o'in tunawa da mutanen da suka hallaka a harin ta'addancin 2001 saboda rashin lahiya. Abokin takararta Donald Trump ya yi mata fatan alheri, to amma kuma ya ce akwai matsala game da lahiyarta. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
A wajen taron tunawa da mutanen da suka mutu a harin 11 ga watan Satumba ne Hillary Clinton ta fara jin rashin lafiya. Dole ta sa ta fita daga wajen, inda ta nufi wata mota, daga nan ne kuma sai ta harɗe tare da zamewa. Daga baya ta fito daga gidan 'yarta bayan an yi mata magani. Likitocinta sun ce ta kamu ne da ciwon sanyin haƙarƙari, wato pneumonia. Hillary Clinton ɗin dai tana kuma fama da wasu larurori na lafiya. Wani lokaci ne nan da aka sallami Hillary Clinton ɗin daga asibiti shekaru 3 da suka wuce bayan an yi mata maganin toshewar hanyar jini a kwakwalwarta bayan da ta suma tare da kuma kume kanta. A wajen yaƙin neman zaɓenta a bana an ga alamu da ke nuna ba ta da ƙoshin lafiya.
A duk sanda na tuna da Donald Trump, sai tsikar jikina ta tashi.
Yanzu da take fama da ciwon pneumonia tana buƙatar hutu da kuma neman lafiya.
Amurkawa na son 'yan siyasar su su kasance cikin ƙoshin lafiya. Shekarunta 69, amma ina jin inda sun fito fili sun faɗa wa jama'a cewa ba ta da lafiya, da an fi tausaya mata akan su riƙa ɓoye-ɓoye.
Abokin hamayyarta Donald Trump ya ce yana fatan za ta samu lafiya ba da jimawa ba, amma a bayyane take cewa yana son ya yi amfani da rashin ƙoshin lafiyar tata a zaɓen da ke tafe. Babbar tambayar da ake mata dai ita ce, har zuwa wane lokaci ne wannan larura tata ta pneumonia za ta hana ta kamfe, musamman a makonni masu muhimmanci da ke tafe?
Ta bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Sabuwar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Siriya wadda Amurka da Rasha suka taimaka aka cimmawa ta soma aiki. In ji 'yan gwagwarmaya, a yanzu hankali ya kwanta a yankunan da rikicin ya hi kamari. A birnin Aleppo yara da yawa sun hito don bukukuwan sallah. Wata 'yan Najeriya ta haihi ɗa namiji a cikin wani jirgin ruwan kai ɗauki a Bahar Rum. In ji ƙungiyar agajin likitoci ta Medecins Sans Frontières, ana ci gaba da tattaunawa kan ko jaririn ɗan wace ƙasa ce, saboda an haihe shi a yankin ruwa na ƙasashe. Kwana ɗaya kenan da aka ceto uwayen shi da 'yan uwansa maza biyu bayan sun taso daga ƙasar Libya. Ana ci gaba da bukukuwan babbar sallah a sassa daban-daban na duniya. To sai dai a Najeriya mutane da yawa sun yi sallah cikin rashin wadata sakamakon koma bayan tattalin arzikin ƙasar. To domin ganin yadda aka yi sallah a wasu wuraren, ga rahoton Isa Khalid daga Bauchi.
Ko da yake an yi sallar lami lafiya, to amma ba a gudanar da hidimomi gadan-gadan kamar yadda aka saba. Saboda abin da jama'a suke cewa matsalar tattalin arziki da yanzu haka Najeriya take fuskanta, wadda ta janyo hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarin talauci. To amma duk da haka musulmi da dama sun samu sukunin aiwatar da jigon babbar sallar, wato layya.
Sallah dai ta zo, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Bakin gwargwado tunda Allah ya ba da iko abin yanka an samu an yi shi, mun gode wa Allah. Sai dai muna ƙara addu'a, muna kuma ƙara roƙon shugabanni saboda halin da ake ciki, gaskiya mutane suna cikin halin kunci na rayuwa.
Wannan tsananin matsi na tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki dai ya kai ga mutane da dama da ƙyar suke iya samun abin da za su ci na yau da kullum. Ba ma ta batun layya suke ba a wannan lokaci na babbar sallah.
Ai rashin lahiyan dai babu ne. Ni a kan yadda a masali a yadda nake ba samu kuɗi ba. Ni pensioniya ne. Eto abin da ne na yi dogara ga Allah, Allah shi yake jarabawa bawansa. Mun kuma yarda da abin da Allah ya yi.
Malaman addinin Islama a Najeriya dai na amfani da wannan lokaci na bikin sallah domin ƙara kira ga hukumomi da masu hannu da shuni kan buƙatar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi domin su ma su samu sa'ida.
Kusan malamai sun ce ayoyin da suka yi magana akan taimako a Ƙur'ani sun fi ayoyin sallah yawa. To lallai a irin wannan lokaci ne ake so wato ainihin a yi irin wannan taimako lokacin da jama'a suke cikin tsanani. So ana buƙatar duk wanda yake da shi ya yi ƙoƙari ya taimaka.
'Yan magana dai na cewa sallah bikin ɗaya rana. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To idan muka shiga filin wasanni kuma, har yanzu dai China ce kan gaba wajen yawan lambobin yabo a wasannin Olympic na nakasassu na birnin Rio a Brazil. Kawo yanzu ta sami zinariya 42, azurfa 33 da tagulla 25. Najeriya ita ce ta tara kuma kan gaba wajen samun lambobin yabon a nahiyar Afirka. Tana da zinariya shidda, azurfa biyu da kuma tagulla ɗaya. A ƙwallon ƙafa kuma, Manchester United ta sami kuɗaɗen shigar da suka zarta fam miliyan 515 a wannan shekarar. Shine kulob na farko a Birtaniya da ya taɓa zarta fam miliyan 500. To amma manyan ba ta kawo kallo ba a ranar Asabar lokacin da abokiyar gabarta Man City ta lashe ta da ci 2-1. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a BBC Hausa Facebook. Ta ma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku da fata ana bukukuwan sallah lahiya. Allah maimaita mana.